Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Adamsi, wallafar Mama Ihsan. Idanun Amina ne suka kada suka yi jajir. Ta fara kuka tana cewa, "Shikenan Umma, na shiga uku, na lalace." A'a, baki shiga uku ba. Ita ce dai ta shiga uku, ba ke ba. Don hukuncin da zan yi mata sai ya fi na mataye shirin da suka shiga gonarmu. Kar ki manta ƙarin aurensa na farko da ya yi, na sa an tura mata aljani, wanda a duk lokacin ta keɓe Adamsi fuskar aljani ne take gani akan fuskar Adamsi. Shi yasa take tsorata take faɗuwa ƙasa somammiya. Dole auren ya rabu. Ko kin manta sauran matayen da yi yunƙurin aure, daga wacce na makantar da kuma wacce na haukata, dukkaninsu sun nakasa. Wata ma mutuwa ta yi saboda aikin ya mata ƙarfi. Kar ki manta dukkaninsu babu wacce bata fuskanci hukunci na ba. To ina ga ita wannan da take zaune da shi suna rayuwa a gida ɗaya yana mu'amala da ita. Ni kaɗai na san irin mugun tanadin da zan mata. Yanda laifinta ya fi na sauran matan, haka hukuncin da zan mata sai ya fi nasu muni. Yanzu Umma, haka Adamsi zai mun? Kin ga, kwantar da hankalinki. Babu komai, na san abin da zan yi a kai. Yanzu matsala ɗaya ne na samu lambar direban kuma ya tabbatar min da cewa akwai mace a gidan, za ki ga abin da zai biyo baya. To shi kenan, Adams fa ba zai faɗa miki ba? Murmushi ta yi tare da cewa, ki bar ni da shi kawai. Zan shirya masa gadar zare zai faɗa a ciki. Nan dai ta dinga shirya abin da za ta yi kafin ta yi wa Amina sallama ta tafi. Bangaren Adamsi kuwa, tunda suka tafi ba su dawo ba sai dare. Duk sun kammala shirye-shiryen tafiyar da za su yi. Murna wajen Humaira ba a magana. Ta so ta je ta ga abbanta, amma ya ce ta bari su dawo sai ta je ta gaishe shi. Washe gari ne da daddare, ana gobe za su wuce, ya kira Umma inda yake sanar da ita cewa tafiya ta kama shi zuwa ƙasar Indiya, daga nan zai tafi Dubai. Nan Umma ke tambayarsa idan yawon shaƙatawa zai tafi, su tafi tare da Amina mana. Sai ya faɗa mata cewar ai da akwai aikin da zai je ya yi ne. Haka ta ƙyale shi, amma ba wai don ta yarda da maganar da ya yi mata ba. A safiyar ranar suka kama hanyar Abuja, suka sauka a wani hotel, suka kama ɗakuna biyu, Adamsi da Humaira, sai Abdullah da Maryam ɗinsa. Odan abinci ya yi mata kafin ya fita, don dama akwai aikin da yake so ya gudanar kafin ya bar ƙasar. Humaira kaɗai ya bari a ɗakin don dama ta saba da zaman kaɗaici. Haka ta yi ta kallo da game a waya, da ta gaji ta yi barci. Sai yamma ta farka, bayan ta yi wanka ne ta gabatar da sallar magariba. Ba ta tashi a saman sallayar ba sai da aka kira sallar isha'i tukunna. Abincin da aka kawo mata ne bisa umarnin mijinta ta buɗe ta ɗan ci kaɗan, ta sha lemo ta kwanta. Bai dawo ba sai wajen ƙarfe 10 na dare, lokacin har ta yi bacci, don haka bai tayar da ita ba, don shi ma a gajiye yake. Wanka kawai yayi ya sanya rigar bacci ya kwanta. Janyo ta yayi ya rungume ta jikinsa, a haka har bacci ya ɗauke shi. San bata san ya dawo ba, shi kuma baya so yau ya tashe ta. Don ya lura ko da suka sauka a gajiye take sosai. Washe gari kuma jirgin su ya ɗaga zuwa ƙasar Dubai. Humaira kam tun wurin shiga jirgi ta dinga riƙe Adamsi, sam ta ƙi sakin jiki, wai jiri ne take ji kamar zai ɗauke ta, har Abdallah na mata dariya. Bangaren Inna Habi kuwa har yanzu hankalinta a tashe yake, duk inda ta san za ta nemi Salma ta je, amma babu Salma, babu alamar ta. Hakan ya sa gaba ɗaya ba ta da kwanciyar hankali, abinci ma ba ta iya ci, komai nata ya tsaya cak. Da Malam Musa ya dawo, ta ɗauka zai fita neman Salma, amma ga mamakinta sai ta ga ko a jikinsa. Ta ga dai ya siyo musu kayan abinci, kuma idan ya fita ƙarfe 9 na safe baya dawowa sai ƙarfe 6 na yamma. Ita gaba ɗaya ta rame ta fita a hayyacinta. Bayan sallar isha'i yana zaune akan tabarma a tsakar gida da rediyo a gabansa yana sauraron labarai. Inna Habi ce ta ƙaraso wajensa da sallama kamar wata mutuniyar kirki. Amsa mata sallamar yayi ba tare da ya kalle ta ba. Zama ta yi a gefen tabarmar tare da cewa, "Malam, wai me kake nufi da maganar batan yarinyar nan ne? Naga ko a jikinka baka damu da bacewarta ba, ko da a ce ba kai ne ubanta ba, riƙonta kake yi, ai ka shiga duk inda zaka shiga neman ta ko, ballantana kuma 'yar cikinka." Kallon ta yayi ce, "Sai yanzu ne kika san cewa 'yar ciki na ce? Lokacin take aikata ba daidai ba da nake tsawatar mata, baki san cewa 'yata bace sai a yanzu? Ba ke ce kika daure mata gindin rashin kunyar take min ba? A matsayin uba nake a wajenta, amma san ba ta gani na da gashi saboda tarbiyyar da kika koya mata kenan. Duk halin da ta shiga ai ke ce sila." Hawaye ne ke fita daga idanuwanta tana cewa, "Dukkan abin da kace na karɓi laifina. Amma don Allah ka yi tunanin a wani hali take ciki." Jinjina kai yayi tare da cewa, "Kafin mu je ga zancen Salma, bari na yi miki wata tambaya." Ta ce, "Ina jin ka."
Ina Humaira? Gabanta ne ya faɗi, ta shiga mimi da baki. Ƙara tambayar ta ya ce, ina Humaira take? Malam, Humaira ta tafi yawon banzanta da ta saba, don nima ban san inda take ba. Jinjina kai yayi tare da cewa, yanzu kika gama maganar cewa ko ɗan riƙo ne zaka damu da shi idan ya ɓata ko? Ita Humairan ba riƙon ta kike yi ba? Shiru ta yi tare da cewa, ita fa yawon iskancinta ta kasa ƙarasa maganar ta yi ganin yadda Malam Musa ya mata wani kallo da ya sa ta sha jinin jikinta. Fuskarsa a tsoke ya fara magana da cewa, ko da wasa kada na sake ji ko ganin kin alakanta Humaira da wannan kalmar. Idan kuma ba haka ba, wallahi sai na baki mamaki. Ban haifi yarinyar da za ta yi yawon iskanci ba, kuma ko rantsuwa ba zan yi ba akan cewa Humaira ba za ta taɓa aikata abin da kike faɗa ba. Aikatawa na nawa kuma? Yarinyar da aka ce an gani a cikin mota tare da zaratan maza guda biyu sun zo sayan koko a bakin layi shine zaka ce? Nan ma shiru ta yi don ta tuna gargaɗi da kallon da ya mata da ta ce tana can tana yawon iskanci. Shiru ta yi tare da jinjina kanta tana takaici. Nazari Malam Musa ya fara yi, wato wacce ranar da Humaira ta ce koko take son sha har ya mata faɗa, wato nan unguwar ta kawo su ko? Tabbas a wannan rana Adamsy da direbansa ne suka kawo ta. Kenan akwai wanda ya ganta ta zo shine har aka faɗa wa inna? Koma dai menene bai dame ni ba, na baki amanar yarinya baki san inda take ba, kina cewa ta tafi yawon iskanci ko, kuma hankalinki a kwance babu ruwanki da halin da take ciki. Sai da yarinyar da kika haifa ta ɓace ne zaki tashi hankalina ko? To bari ki ji, babu abin da ya dame ni. Ke kika san yadda kika yi, don haka ki nemo min yarana. Tashi ta yi ta nufi ɗaki tana ta rusa kuka babu ƙaƙƙautawa. Yau ta tabbatar da cewa lallai malam baya ƙaunar Salma. Sai dai wani sashe na zuciyarta na raya mata yadda Malam Musa ke ƙaunar Humaira. Anya zai iya jin labarin ɓatarta ya iya shan ruwa hankalinsa kwance, ko dai ya san inda take ne? Haka ta ci gaba da kuka babu mai rarrashinta. A can Dubai kuwa kwance suke a makeken gadon hotel ɗin da suka kama. Bayan sun ci abinci sun yi wanka ne suka kwanta. Karfe 10 na dare zuciyar Humaira fes da farin ciki, yau ita ce a ƙasar Larabawa. Wayarsa ya janyo tare da lalubo lambar Amina ya danna mata kira. Daga can ɓangaren tana zaune ta yi tagumi tana tunanin abin da ya kamata. Tana ganin lambar ta san cewa shi ke kiranta. Da sauri ta ɗaga tare da cewa, hello. Ya ce, uwar gida sarautar mata. Ta ce uhum. Ya ce, ya hun kuma, ya kake, ya jin daɗi da yawon shaƙatawa? Yawon shaƙatawa kuma? Eh mana, me yasa kika ce haka? Haka kawai nake ji a jikina, amma ai kin san cewa idan zan tafi yawon shaƙatawa ai tare da ke nake tafiya ko? Idan kuwa har na je ni kaɗai, to ki tabbatar akwai abin da nake yi ne na wani aiki da zan gudanar. Taɓe baki ta yi tare da cewa, kwana nawa za ka yi? Zan yi sati 2 a nan, daga nan kuma zan tafi wata ƙasar na yi sati 2. Ok, shikenan, zan zo na same ka. Ina kenan? Duk ƙasar da kake mana, ai babu inda ba zan iya zuwa ba ko, saboda na yi missing ɗinka sosai. Humaira da ke kwance a gefensa ne gabanta ya faɗi jin kalaman Amina, take sai wani abu mai ɗaci ya tokare mata maƙoshi, da ƙyar ta iya haɗiyewa, ta rasa dalili. A duk lokacin da ta ji yana waya da Amina sai ta ji babu daɗi. Ya ce, Amina, aiki fa na zo yi ba wani abu ba. Eh na sani, sau nawa kana zuwa aikin amma kuma kake zuwa da ni ko da sati ɗaya za ka yi. Sai yanzu ne da har za ka yi sati 2 kake tsoron na zo? Lallai akwai wani abu a ƙasa. Babu komai gimbiyata, saboda ba zama nake ba, idan na fita tun safe sai dare nake dawowa. Naji, idan har za mu kasance da juna a tare hakan bai dame ni ba. Idan ka dawo zan kasance da kai a daren har zuwa wayewar gari. Ai hakan ma ya ishe ni ko? Dafe goshinsa ya yi don ya rasa me zai ce mata kuma. Idan ya ɓullo mata ta nan sai ta ɓullo masa ta nan. Ya ce, kin ga gimbiya, idan kina zaune a hotel a ce sai dare nake dawowa hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. Ballantana na iya taɓuka wani abu. Don haka na yi miki alƙawari idan na dawo zan saka lokacin da za mu zo mu mori lokacinmu. Da gaske kake? Ƙwarai kuwa na miki alƙawari. Insha Allah, in dai muna da rai da lafiya. Wallahi na yi kewarka sosai, bana jin daɗi idan baka tare da ni. Murmushi ya yi tare da cewa, ni ma haka bana jin daɗi kwata-kwata idan bana tare da ke. Don rashin ki a kusa da ni tamkar shayi ne babu siga. Daurewa kawai nake yi nima. Duk na shiga damuwa saboda rashin ki. Murmushin jin daɗi ta yi yadda yake nuna mata muhimmancin ta a wurinsa. Sosai ta ji sanyi a ranta. Yayin da zuciyar Humaira ke ƙuna da jin kalaman da yake faɗa wa Amina. Bayan sun gama waya ne ya yi mata sallama tare da cewa, I love you, ya sumbaci wayar. Ita ma ta maida masa martanin sumbatar da ya yi tare da cewa, I love you too. Katse wayar yayi, sai lokacin nan ya ji babu daɗi saboda gani yake yi tamkar bai wa Humaira adalci ba. Bai dace ya yi irin waɗannan maganganun a gabanta ba, don zai iya zama tamkar cin fuska ne a gare ta. Ƙarƙashin wani sashe na zuciyarsa kuma yana ganin ai Humaira yarinya ce ƙarama.
Bata isa yin kishi ba, don haka ba za ta damu ba. Ganin ta juya baya ne yasa yayi tunanin ko barci take yi, bai san cewa kuka take yi na baƙin cikin kalaman da yake faɗawa Amina ba. Janyo ta jikinsa yayi tare da yi mata filo da faffaɗan ƙirjinsa, sai ya ji danshi kamar ɗigar ruwa a ƙirjinsa. Shafa fuskar ta yayi tare da cewa, "Baby, kuka kike yi kuma?" Kai ta girgiza masa da cewa, "Ba kuka nake yi ba." Mamaki ne ya kama shi, duk da cewar duhu ne a ɗakin, sun kashe hasken ɗakin, amma sai da ya gane kuka take yi. Magana yake yi a zuciyarsa, kenan kishi take yi ko me? Yanzu ita ma ta san wani kishi kenan? Ya ce, "Sarauniyata, me yasa ki kuka?" "Babu komai." Kasancewar ya san dalilin kukan, hakan ya sa bai dame ta da tambaya ba. Kwantar da ita yayi a jikinsa tare da kama gefen fuskar ta yana goge hawayen da ya ɓata mata fuska. Bayan ya gama gogewa ne ya ce, "I'm sorry." Duk sai ta ji ita ce da laifi, don ya yi waya da matarsa yana faɗa mata kalaman soyayya, ai ba aibu ba ne, kuma ai sun daɗe tare da matarsa, ita ta zo daga baya, bai kamata ta ji haushi ko kuma ta yi kishi da ita ba. Murmushi ta ƙaƙalo tare da cewa, "Baka yi wani abu na rashin dacewa ba, ai ka yi haƙuri." Sai ya ji daɗin kalamanta har cikin zuciyarsa. Sun faranta wa junansu sosai a wannan dare, domin Maryam matar Abdallah ta ba ta shawarwari sosai na zamantakewar aure, kuma ta ɗauka ta yi alkawarin za ta yi amfani da su. Don haka ta zage damtse ta faranta masa rai sosai. Duk abin da ta san yana so sai da ta yi masa. Haka suka ci gaba da rayuwa cikin jin daɗi da ƙaunar juna. Sati 2 suka yi sannan suka tafi zuwa ƙasar Indiya. Sati ɗaya suka yi a Indiya suka nufi ƙasar London. Nan ƙasar ma sai da suka yi yawon shaƙatawa, sun ziyarci wurare daban-daban tare da ɗaukar hotuna kala-kala. Bayan sati ɗayan suka koma Najeriya. Tun a airport Humaira ke jin gabanta na faɗuwa, ta rasa dalili, sai furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take yi. Dan jikinta ya bata wani al'amari na shirin faruwa da ita. Direban Adamsi ne ya zo ɗaukar su da motar Adamsi, haka aka loda kayansa a bayan motar. Suka shiga, direba ya ja motar suka bar airport ɗin. Duk da haka gabanta na tsananta faɗuwa, ita kuma ta ci gaba da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a cikin zuciyarta. Bayan direban ya yi fakin ne ya buɗe musu suka fito, yayin da sauran ma'aikatan gidan suka dinga zuwa suna gaishe su. Hannunta ya riƙe suka nufi cikin gida. Bayan sun shiga falon ne ma'aikatan gidan suka biyo su da kayan da suka dawo da su. Dan ya yi musu siyayya sosai, musamman ma ƙananan kaya. Ya ce, "Baby, ki shiga ki watsa ruwa ki ci abinci. Ni ma zan yi wanka na je masallaci." Ɗakinta ta nufa cikin sanyin jiki don ta rasa me ke damunta gaba ɗaya. Hakanan dai ta yi wanka tare da ɗauro alwala ta zo ta gabatar da sallar azahar. Bayan ta idar da sallah ne ta fito zuwa falo, tana sanye da doguwar riga na atamfa. Zama ta yi akan doguwar kujera tana kallon TV. Jin muryarsa ta yi yana shigowa da waya kare a kunnensa, da alama waya yake da ummansa. "Lafiya ƙalau, na dawo Umma." Daga ɗaya ɓangaren ta ce, "To madalla, zan yi maka wani bazata." "Bazata kuma Umma?" "Eh mana, bazata na ce." "Wani irin bazata?" "Ko ma wace iri ce ai zaka gani. Dan idan har na sanar da kai to ya zama ba bazata ba kenan." Murmushi yayi tare da cewa, "To shikenan Umma, na gode ƙwarai. Ka shiga gida ka kwanta ka huta gajiya." Ya ce, "Umma, ya aka yi kika san ban huta ba?" "Babana kenan, kai dai ka jira bazatan da nace zan yi maka." "To shikenan Umma, sai na ji ki. Zuwa yaushe ne zaki bani bazatan?" "Ko ma yaushe ne, idan lokacin yayi zaka sani." Sallama suka yi sannan ya katse kiran. Kallon Humaira yayi tare da cewa, "Baby, kin ci abinci kuwa?" Ya matsa fuska ta yi tare da shirin kwanciya akan kujera. Cak ya ɗauke ta, bai jira da ita ko ina ba sai kan kujerar dining table. Mamakinsa take yanda kwata-kwata baya jin nauyin ɗaukar ta. Abu kaɗan sai dai ya ɗaga ta. Ya ce, "Me zaki ci in zuba miki?" Bude flask ɗin farko ya yi. Farar shinkafa ce da miyar kaza. Tana jin ƙamshin miyar ta toshe hancinta tare da yi masa alamar ya rufe. Mamaki ne ya kama shi don ganin yadda ta yi daga ganin abinci. Food flask na biyu ya buɗe, nan kuma soyayyar doya ce da ƙwai. Nan ma ta ce ya rufe, ba ta so, ƙarni yake mata. Flask na uku ya buɗe, jalof ɗin taliya ce da ta ji kayan lambu. Nan ma dai toshe hancinta ta yi wai ba ta son warin abincin. Flask na huɗu da ya buɗe kuwa farfesun ɗanyen kifi ne wanda ya ji kayan ƙamshi. Tana jin ƙamshin farfesun ta fara kakarin amai. A guje ta wuce falo tare da zubewa akan doguwar kujera. Bin bayanta ya yi cikin hanzari tare da tambayar ta, "Menene ya same ki? Dama baki da lafiya ne?" Ta ce, "A'a, lafiya ƙalau nake, babu abin da ke min ciwo. Kawai dai gajiyar hanya ce." "Yanzu gajiya ce zai sa ki kasa cin abinci? Sai dai idan ko baki da lafiya." "Wallahi babu abin da ke min ciwo, gajiya ce kawai. Na san zuwa anjima zan wartsake." "Kin ga, gara ki wartsake kam gaskiya kafin zuwa dare, kin ji ko?" Tura baki ta yi don dama ta san wannan babu fashi. Ya ce, "Me za ki ci?" Ta ce, "Fruit kawai nake so." Wayarsa ya ɗauka tare da kiran lambar Mustapha ya ba shi umarnin cewa ya kawo mata fruit. Bayan wasu mintuna sai ga Mustapha ya yi sallama.
Hannunsa ɗauke da faranti da yankakkun kayan marmari. Ajiye musu yayi tare da gaishe su. Adamsi ne kawai ya amsa masa. Tashi yayi ya ba su guri. Jiki na rawa ta ɗauki farantin tare da fara cin apple da kankana. Bayan ta gama da su ne ta fara shan lemo da abarba. Haka ta shanye fruits ɗin nan duka yana kallon ta, mamaki ma ta bashi yadda ta shanye gaba ɗaya. Jingina bayanta ta yi da jikin kujera tare da limshe idanunta, janyo ta yayi ya yi mata filo da cinyarsa. Cikin ƙanƙanin lokaci barci ya awon gaba da ita. A hankali ya gyara mata kwanciya tare da nufar dining room ɗin don shi ma yunwa yake ji. Yana kammalawa ne ya ɗauki makullin motarsa ya fice daga falon. Direbansa na ganin fitowarsa ya ƙaraso wajensa. Key ɗin motar ya karɓa daga hannunsa tare da nufar ɗaya daga cikin motocin. Bayan ya fito da motar ne ya ƙaraso inda Adamsi ke jiransa. Fitowa ya buɗe masa bayan motar ya shiga, kafin ya rufe ya zagaya mazaunin driver ya zauna. Suka fice daga gidan bayan mai gadin ya buɗe musu gate sun fita. Kasuwa suka nufa, shagon Malam Musa, inda ya kama hayar shago da kuɗin da Adamsi ya bashi. Komai akwai: shinkafa, wake, masara da kuma alkama. Ɗaya ɓangaren kuma ga su taliya da makaron da indomi da magi da madara da milo da omo da sabulai. Duka dai kayan provision ake siyarwa a wurin. Ko da suka ƙarasa shagon ma, hankalinsa na kan customers masu siyan kayan provision, sai wani matashin saurayi ne da yake taya shi sayar da kaya yana ɓangaren kayan awo. Murmushi Adamsi ya yi tare da rungume hannunsa yana kallon yadda jama'a ke ta siyayya a shagon. Hakan ya masa daɗi sosai. Har ya kai mintuna 5 a tsaye Malam Musa bai san yana nan ba. Sai da wannan saurayin da ke taya Malam Musa sai da kaya ya kalli Adamsi ya ce, "Alhaji, me za a kawo maka?" Sai a lokacin ne Malam Musa ya lura da cewa Adamsi ne tsaye a wajen. Murmushi Malam Musa ya tare da cewa, "Yallaɓai, kai ne a nan? Bismillah, shigo daga ciki mana." Ya ƙarasa maganar yana janyo kujerar roba tare da ajiye masa domin ya zauna. Durƙusawa ya yi tare da gaida Malam Musa cikin girmamawa, ya amsa cikin farin ciki da jin daɗi. Zama ya yi akan kujerar, Malam Musa na murmushi ya ce, "To yallaɓai, sai dai zafi zai dame ka fa, kasancewar fanka ce ba AC ba." Murmushi ya yi tare da cewa, "Na ga wuri Abba, masha Allah, wuri ya yi kyau sosai. Allah ya sa albarka, ya sa ka fara a sa'a." "Amin ya Allah, yau kuka dawo ne?" "Eh wallahi yau ɗin nan ne. Amma shine ka iya zuwa yau baka zauna ka huta ba?" Murmushi kawai yayi ba tare da ya ce komai ba. A ransa ya ji daɗin yadda ya ga shagon kuma kasuwa na tafiya sosai. Ya kuma ƙudiri niyyar cewa zai ƙara wa Malam Musa jari insha Allah. Direbansa ne ya ƙarasa shigowa, nan ma ya gaida Malam Musa ya kuma yi masa addu'a tare da sanya albarka. Kasancewar ga mutane na ta shigowa, shi yasa Adamsi ya tashi tare da yi wa Malam Musa sallama suka tafi. Sai da yi sallar isha'i sannan ya koma gida. Nan ma haka yi ta fama da Humaira akan ta ci abinci amma ta ƙi ci, har dai ya haƙura ya bar ta. Sai dai fruit ɗin da ta sha kawai ta ce ta ƙoshi. Ya tambaye ta ko ba ta da lafiya ne, ta ƙara ce masa lafiyar ta ƙalau. Kwanciya ta yi, sai ya ɗauke ta zuwa bedroom ɗinta ya kwantar da ita. Ɗakinsa ya koma ya gama shirinsa na kwanciya barci sannan ya dawo ɗakinta. Tana kwanciya har ta fara bacci. Can cikin barcinta ta ji ya jawo ta jikinsa. Ga yunwa tana ji, ga kasala, sannan kuma ga jarabar mijinta. Ko da ya ƙara matso da ita jikinsa sai ya ji jikinta da ɗumi. Ya ce, "Baby, kin ji jikinki ya yi zafi fa. Wai me ke damun ki ne?" Ta ce, "Ni ma ban sani ba, ya kamata mu je asibiti ki ga likita ya duba ki ko?" Gabanta ne ya faɗi don ta san cewa zancen allura ko magani ne idan aka je asibiti. Don haka sai ta yi saurin cewa, "Ni fa babu abin da ke damuna, kawai ina ga tafiyar da muka yi ne shi yasa nake jin gajiya a jikina sosai, amma na san cewar zuwa gobe zai bar jikina." Tana maganar tana lumshe idanu, alamun bacci ne a idanuwanta. Ya ce, "To amma ai gajiya ba zai saka jikinki ya yi ɗumi ba ko? Sai dai idan baki da lafiya." "To ni yana saka ni." "Shikenan, bar na kawo miki magani ki sha." "Ni dai a'a, ka bar shi kawai don Allah, ba zan sha ba." Duk yanda ya so ya lallaɓa ta akan ta sha magani ƙin amincewa ta yi. Sai kawai ya haƙura ya bar ta don baya son ya takura mata akan abin da ba ta so. Rungume ta yayi don dole bai da wani zaɓi bayan ƙyale ta don ya ji jikinta akwai zafi sosai. Aka har bacci ya ɗauke ta kafin shi ma barci ya awon gaba da shi. Da ƙarfe 4:30 na asuba ne ya farka, ya gyara mata rigar jikinta sannan ya gyara mata kwanciya. Banɗakin ta ya nufa ya yi wanka tare da ɗauro alwala, ya yi sallar nafila sannan ya zauna yana karatun Alƙur'ani. Da aka kira assalatu ne ya tayar da ita don ta yi sallar asuba. Bayan ta tashi ne ya fita zuwa masallaci. Ita kuma ta gabatar da tata sallar, tana idar da sallar asuba ta yi addu'a, ko azkar bata tsaya yi ba kamar yadda ta saba yi. Daga nan saman sallayar bacci ya ƙara ɗauke ta. Ko da ya dawo daga sallar asuba lokacin ƙarfe 7 yayi, kai tsaye ɗakinsa ya nufa ya shiga ban ɗaki ya yi wanka. Nan da nan ya shirya cikin shigar suit blue, riga da wando.
Sai kuma fara ta ciki. Ɗakin Humaira ya nufa, inda ya same ta kwance a saman sallaya tana bacci. Shafa gefen fuskar ta yayi, inda ya ji jikin nata yayi normal yanzu, babu ɗumi. Tashi zaune ta yi tare da cewa, "Ina kwana? Lafiya ƙalau, ya jikinki?" "Ni fa dama lafiya ta ƙalau. Zan fita da wuri yau zuwa ofis saboda ina da meeting da safen nan, kuma aiki ya mun yawa." "To shikenan, Allah ya tsare ya dawo da kai lafiya." "Amin. Na san ba za ki ci komai ba idan na tafi aiki, don haka tashi mu je dining area." Ce fuska ta yi tare da cewa, "Ni fruits kawai nake so." Bai ce mata komai ba, don ya san ba ci za ta yi ba. Fita ya yi daga ɗakin ba tare da ya sake yin wata magana ba. Bayan kamar mintuna 10 sai gashi ya dawo, hannunsa ɗauke da madaidaicin bowl wanda ke ɗauke da fruits da aka yayyanka su gutsi-gutsi, sai kuma madara da ya juye mata gwangwani ɗaya a ciki. Ƙarasawa ya yi gabanta ya ce, "Tashi ki sha to." Haka ta tashi ta ɗauki bowl ɗin da cokali ta fara sha. Sai ta ƙoshi sannan ya fita zuwa ofis. Da misalin ƙarfe 2 na rana tana kwance a falo ta ji ƙarar mota, mai gadi ya buɗe gate. Haka kawai ta ji gabanta ya tsananta faɗuwa. Dafe ƙirjinta ta yi tare da miƙewa tsaye, ta nufi window ta buɗe glass ɗin window ɗin don ganin motar ta shigo, don jikinta ya bata cewa ba Adamsi ba ne. Ganin waɗanda suka zo ne ta zuba musu idanu tana kallon su, don bata san daga ina suke ba. A zuciyarta ta ce, "Waɗannan matan kuma daga ina?" Yana tsaka da driving a tsakiyar titi, ga ababen hawa suna ta kai kawo. Wayarsa ta soma ƙara, bai yi niyyar ɗaukan kiran ba, amma ganin ummansa ce ya sa ya ɗaga wayar. Sallama ya yi ya ce, "Umma, ina kan hanya ne, bar na ƙarasa gida zan kira ki. Ina jiran ka don nima gani a cikin gidan naka na Kaduna." Bai ankare ba ya ji sautin bugu, sai a lokacin ne ya tuna da cewa driving yake yi a tsakiyar titi. Ta jikin madubi ya hangi gosulan da ya haɗa a kan titi. Fitowa ya cikin sanyin jiki yana duba motar ta da ke tasa. Babu abin da ya samu motar, sai dai shi tasa motar ce aka fasa masa danjar baya. Haƙuri ya ba su sannan ya shige motarsa ya ja tare da barin wajen. Gefen hanya ya samu ya yi parking tare da lalubo lambar wayar direbansa. Bugu ɗaya ya ɗauka tare da cewa, "Hello yallaɓai, kana ina ne?" "Ina gida yallaɓai. Umma da Amina fa?" Cikin rashin gane inda zancen ya dosa ya ce, "Yallaɓai, ban fahimta ba." "Umma ta ce suna gidana na Kaduna, kuma duk rintsi kada ka faɗa mata cewa Humaira matata ce." Da mamaki ya ce, "Yallaɓai, dama ba da sanin kowa ka je kai wani?" Cikin ɗaga murya da zallar ɓacin rai ya ce, "Dalla yi min shiru." Yadda ya ji ubangidan nasa ya daka masa tsawa ne yasa ya yi shiru, dan bai taɓa jin ya ɗaga masa murya irin ta yau ba. Ya ce, "Za ka saurare ni ne ko kuma za ka fara cika min kunne da maganganun banza marasa amfani?" "Tuba nake yallaɓai, gani nan hanyar dawowa. Kada Umma ta san cewa Humaira matata ce." Daga nan ya katse kiran tare da fara driving ya hau kan titi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.